Assalamu alaikum. Duk dai a cikin ci gaba da muke na bayani da na amfanin ruwa ga bil'adama, da kuma yadda muka bayyana kowace gaba ta jikin bil'adama da irin ruwan da take ɗauka ko kuma yawan ruwan da yake jikinta. To, ruwan yana da matuƙar amfani wajen abu na farko shine narkewar abinci. Idan babu ruwa, abinci ba zai narke a jikin ɗan adam ba. Sai kuma zuƙar abincin bayan ya narke, a zuwa a rarraba shi zuwa sassan jiki daban-daban domin amfanin jiki. Na uku shine an zagayawar iskar oxygen da muke zuƙa. Dukkan iskar da muke zuƙa, ita kanta jini ne yake ɗaukanta ya zagaya da ita. Saboda haka idan babu ruwa, kaga babu wannan jinin. Saboda haka iskar ma ba za ta iya zagaya jikin bil'adama ba, sai ya zama ɗan adam ya rasa iskar da yake amfani da ita. Kuma na ƙarshe shine wato farfashewar sinadaran DNA a cikin ƙwayar cell, wato ɗan halitta na bil'adama. Wannan duk ruwa ne yake taimakawa wajen yin waɗannan ayyuka. Saboda haka idan babu ruwa, shi yasa za ku ga mutane, duk wanda baya shan ruwa yana tsomewa, yana ƙanjamewa, domin kuwa duk waɗannan abubuwa da na yi bayani a baya ba sa faruwa a jikinsa. Don haka sai an masa ƙarin ruwa ko kuma an kawo wasu sinadarai da za su ƙara masa wani abu da ya shafi abin da yake ƙunshe da ruwa. Assalamu alaikum.